Akwai tsarin iyali na a dakatar da mace kwata-kwata ta daina haihuwa, a ce 'ya'yan da ta haifa sun isa ba tare da wani uzuri ba karɓaɓɓe a shari'a. Wannan haram ne, wannan haram ne. Dakatarwa, toshewa, hanawa mace ko ta ɗauki ciki a zubar, ko a tsoratar da ita a ce in ta yadda ta ɗauki ciki a maimakon aurenta, duk suna yi. Amma tsara haihuwa, a ba da gap 'yan shekaru kaɗan-kaɗan tsakanin yaro da yaro, wannan ba laifi a shari'a, saboda samarwa yaron lafiya da kuma uwar yaron a sama mata hutu da lafiya. Kuma yana magance kunika, shine haihuwa akai-akai wanda yana galabaitar da mace, musamman mai ƙaramin ƙarfi wacce take cikin talauci ko mai gidanta yana cikin talauci. Ba laifi a spacing, a ba da gap da ɗan rata, ya danganta da shawarar da likitan ku ya baku. In ta shekara kaza ɗan ya yi ƙwari, ita ma jikinta ya yi ƙwari, shi kenan sai ta sake ɗaukan ciki ta haihu. Wannan kaga ba a dakatar da haihuwar ba, ana daidaita ta ne. Saboda ciki goyo, ciki goyo, ciki goyo akwai wahala. Wasu yaran su ta mutuwa kafin wasu. Ka ga matar ta galabaita, babu nonon da za ta shayar da yaron, ga wani sabon cikin ta ɗauka. To idan mutum ya yi tsarin iyali a wannan ba laifi ba ne. Ya halatta ko da ba wannan larura a tsarin iyali, kamar macen da take tana da wani ciwo a jikinta kuma likita ya faɗa cewa barinta ta ci gaba da haihuwa akwai haɗari a rayuwarta. To kaga wannan ba wai matsalan yawan haihuwa ne akai-akai ba, a ita haihuwan ne ma gaba ɗayan aka batta tana ɗauka, to za ta iya galabaita ko ma ya salwantar da ranta. Wannan ya halatta a tsarin iyali a bata ta huta ko ma a dakatar da haihuwar gaba ɗaya, saboda kaga ai ba za a zo a rasa ta ita dan a nemi wani wadda na gaibu ne zai zo ba. Abu na uku, ya halatta a tsarin iyali family planning ga matar da take ba ta iya haihuwa da kanta,